Assalamu alaikum, mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila wanda Aisha A. Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila babi na shida. Ko da Rashid ya tashi, jikinsa ya yi garas kamar an yaye masa damuwar da yake ciki. Sai tarin farin ciki da ya tashi da shi bayan ya gama abin da zai yi cikin gidan ya nufa, duk da zuciyarsa ta kwaɓe sa da ƙin zuwa ɗin, amma haka ya daure. Tunani yayi in bai shiga ba Daddy zai ji ba daɗi, ƙarshe ya yi fushi da shi, shi kuma baya son ɓacin ransa. Da sallamarsa ya shiga, amma sai me zai gani? Mamaki ne ya kama shi ganin ta yayi zaune abinta tana tsakiyar su Momi, hankalinta kwance, ta hakimce kan dining kamar bata da damuwa, tana yin break, amma kana ganin ta kasan tana cikin tashin hankali. Dannewa kawai ta yi don ta ƙara ramewa, sai dogon wuya da hanci, amma ta masa kyau sosai, kuma ya ji daɗin yadda ta saki ranta. Ɗauke kansa ya yi daga shashin da take yi, yayi kamar bai san Allah ya yi ruwanta a wajen ba. Ƙarasawa ya yi, kujera ya ja ya zauna kusa da Daddy, shi ma gaishe su ya yi. Hanan ce ita da Kausar suka gaida shi, cikin sauri suka miƙe don sun yi late, amma ita ko kallon inda take bai yi ba, dan bai ishe ta kallo ba. Sai tsakurar abinci take yi tana hura hancinta alamar rashin mutunci. Shi ma bai bi ta kanta ba dan bai damu da rashin gaishe shi da bata yi ba. A ran sai ce, "Zan gyara miki zama ne, zaki gane kuren yarinya. Ko da nake tsananin son ki, ba zan yarda da rashin mutunci ba, kuma ba zan ɗauki raini ba, ƙaniyar ki zan ci." Daddy ne ya soma tashi, sannan Momi. A tare suka tashi da yaran, daman wucewa za su yi, school zai kai ta. Su Hanan, shi kuma Daddy Sokoto zai wuce dan can yake aiki, ba zai dawo ba sai weekend. Suna nan zaune shiru, babu wanda ya motsa a cikinsu. Can dai ta gaji da zama, ganinta ya zo ya sa ta gaba kamar tsohon maye. Miƙewa ta yi ta tashi, sai wani cin magani take yi. Duk abin da take yi yana hankalce da ita. Ta gefen idonsa abin na ta ma dariya yake basa. Juyawa ta yi da zumar ta wuce, shi ma bin ta yi da ido. "Ke," ta ji ya ce, "ko ma ki zauna, zan yi magana da ke." Kallonsa ta yi sheƙeƙe, "Sannu babana, ban da lokaci, ba za a zauna ba. Ko kana bi na bashi ne?" Ta turo bakinta gaba. Mamakin ta ne ya mamaye shi. Sake bin ta yayi da ido dan ya sake tabbatar da ita ce ta yi maganar. Shiru yayi, lalle mace ba ta kankanta da rashin kunya. Shi ya san yan mata da yawa, amma ita wannan yana mata kallon karamar yarinya, ashe abin ba haka ba ne. Kansa ya nuna ya ce, "Da ni yake?" Kanta ta daga mai. "Akwai wani anan bayan kai ne?" Tashi yayi da niyyar cin kaniyar ta, aiko tana ganin haka ta soma tafiya, har sauri ta kara, ganin yayi kusa da ita ne yasa ta kara sauri. Bata san ta yi gudu ba, ta so ta ga ta yi gudu kar ya gane ta ji tsoro ne a fili. Da sauri ta shige ɗakin ta, shi ma bin ta yi, yana shiga ƙofar ya mayar ya rufe haɗe da yi mata ki. Zaman ta yi hankali kwance, yi ta yi kamar bata san da tsayuwarsa a wajen ba. Yana nan tsaye jingine da jikin ƙofa, takunsa ta je yana nufo ta, gabanta ne ya hau faɗuwa. To mai yake nufi da biyo ta da yayi? Dukan ta zai yi kome? Ƙara suwaye kusa da ita ya ce, "Ni yake rashin kunya? Kwanan kin ji maganar za a haɗa mu aure. Ok, shine zaki tsiro da rashin arziki? To ki sake yin haka, ba zan ɗauki reni ba. Ni ma an ce miki ina son ki ne? Kalla yanda kyau ki gani, ni ba class ɗinki ba ne, kuma ke ba type ɗina bace. Mai zan yi da ke? Duk tarin matan wacce zan aura sai ki zan aure ki ne da yi ma iyaye na biyayya." Jikinta ya nuna, "Haba, anan zan ƙare tsantsa, kunyar Daddy ce ta hana ni cin ƙaniyar ki jiya." "To ni mai nayi maka? Tambaya ta ma kike yi dan kin raina man hankali. Taso ki zo nan." Ya nuna mata inda yake tsaye. Kin tashi ta yi, "To ni zan maka? Ni kawai ka fita harkata." Saki gyara zamanta ta yi. Tana nan zaune, ganin yana ƙara matsota ne yasa ta rinka ja da baya, shi ma matsowa ya rinka yi. Haka ta rinka ja da baya har ta kai ƙarshen bango. Bata san ni ba ta matso yayi sosai har suna shakar numfashin juna. Kallonta yake yi, haɗiyar zuciya ya sauke, ɗan ƙaramin bakinta ya bada kallo, so yake ya tsotsa ko ba yawa ya kashe bakin tsiwa. "Maimaita abin da kika ce ɗazu." Shiru ta yi, murmushin mugunta ya yi. Tsare ta yi da idanuwan sai ce, "Ashe ke?" Ya nuna ta ya ce, "Mara kunyar ƙarya ce. Ki daidaita kanki, idan ni ma ba son ki nake ba, kawai zan aure ki ne for the mean times for that. Daga baya zan auri zaɓi na wacce nake so, kuma ba zan bar ki ki yi karatu ba, sai dai in ta ɗirka miki ciki kina haifa min yara." Aiko tana jin abin da ya ce ta fashe da kuka. "Allah, ni ba zan haihu da kai ba." "Haba yarinya, ai kuma kin makara, sai ki shirya sabon rashin kunya. Ni kuma kamar yadda kika sani ina nan ban canza ba.
Daidai nake da ke. Matso ta yi sosai suna shakar numfashin juna. Kamshin turarensa ne ya cika mata hanci, wani juye-juye take gani. Kanta ta ji yana juya mata, gefe ta yi da kanta, bata san haɗa ido ba. Fuskar ta ya kamo ya saita ta da tashi. Runtse idonta ta yi gam, a tsorace take, jikinta ne ya ɗauki rawa. Jin wani sabon al'amari da ke shirin faruwa da ita, saboda tunda take rayuwarta bata taɓa keɓewa da wani ɗa namiji ba sai a yau. Kuma a wannan lokacin ji ta yi tsayuwar na neman gagararta. Ƙasa ta yi luhu za ta faɗi. Kamo ta yi cikin azama. Ji ta yi maganarsa ta ji yana fita very slow. Ƙoƙarin shigewa jikinta ya yi cikin sanyin muryarsa. "Yau zan yi maganin tsiwa da rashin kunya." Matsota sosai yake yi tare da saita bakin shi kan nata. A firgice ta buɗe idonta ta ware su a kansa. Kallonsa take yi da mamaki, shi ma ita yake kallo. Kallon kallo suke ma juna, shi kuma kallon na menene? "Rufe mun wa'annan idanuwan naki masu kama da na mayu. Ban son ganin su." Rintse su ta yi iya ƙarfinta, gashi ya matse ta a jikin bango. Tsigar jikin shi ne suka miƙe. Kana gani a zahiri. Sake jin wani son ta ne, wutar ƙaunarta ne ke ruruwa a zuciyarsa. Bakin shi ya ɗaura kan nata. Kankama jikinta ta yi, bakinsa ya sa ya kama leɓenta na ƙasa ya soma tsotsa. Bai ji bai gani. Kamo ta yi ya manna ta da ƙirjinsa. Bugun zuciyarsa ta jiyo ya rungume ta. Ya yi tsantsa a jikinsa. Harshen sai danna cikin bakinta ya kama harshenta. Tsotsa yake yi kamar ya samu sweet, yana jin abu mafi soyuwa a gunsh, amma ba damar kai masa hari. Bakinta ya ci gaba da tsotsa, so yake yi ya yi ma ganin rashin kunyarta. Sai da ya tsotsa bakinta tas sannan ya sake ta. Hawaye ya gani yana zirarowa daga idonta. Bai tsaya bata ma kansa lokaci ba, harshen sai sa ya lashe mata. "Mai na kuka? Wani abu aka miki?" Girgiza kanta ta yi. Sakin ta yayi. "Gobe ma ki sake yi min rashin kunya, zan ɗaura daga inda na tsaya." Tafiyar sa yayi ya bar ta da tashin hankali. Da gudu ta shige bayi, bakin ta har wankewa, ba ta ji ba ta gani. Numfashi ta yi a tafin hannunta, shinshinawa ta ji ko bakinta na ƙanshin bakinsa. Jin bata ji komai ba ne yasa ta cire rigar jikinta, sabulai ta haɗa iri-iri ta hau cuɗa jikinta da su. Wanka ta yi sosai sannan ta fito. Goge jikinta ta yi, ta ɗauko turarukanta masu ƙamshi ta feshe duk ilahirin jikinta da shi. Amma abin mamaki, har yanzu tana jin ƙamshin jikinsa a tare da ita. Kwanciya ta yi rigingine, da ta rufe ido shi take gani, in ta buɗe kuma abin da ya faru ke dawo mata. Wayyo, tawa ta same ni. Ni Nafisa na ga ta kaina, wannan wani irin kaddara ne? Tunani take yadda za ta fara cire tsoro na fes, amma ta kasa, sannan da yadda za ta yi rayuwa da Rashid yanzu haka zai rinka mata wannan mugunta da wulakancin. Wallahi ba zan ɗauka ba. Tsaki ta ja, gefen bakinta ta ɗan kama tana cizawa a hankali. Bayan ta gama tunaninta ne, aiko zan shuka masa rashin mutunci, ba zan bar shi ba. Barci ne ya soma ɗaukar ta kaɗan kaɗan har ya ɗauke gaba ɗaya. Sa'an na fi kenan, wa ya gaya miki ana cin bashin barci a zauna lafiya? To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.